Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar dai yadda kuka sani, shi ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyin ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma kuma muna tare da Malam, insha Allah zai amsa muku saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Oh jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Malam, a ina ne sallama ta zama wajibi?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin, amma ba'du. To, sallama ba inda ba wajibi bace ba, gaba ɗaya sallama ko ina da ko ina da kasan ana yin sallama wato wajibi ce, saboda Allah subhanahu wata'ala wato umarni yayi ya nuna cewa idan an gaishe ku da wata gaisuwa to ku rama da wadda take wato mafi kyawu, ko kuma kuma da irin waccan ɗin da aka yi. Da aka sallama babu wani guri da ake yin sallama banda ba wato ainihin ba wajibi ba ce ba. Inda kawai take zama ba wajibi ba ko kuma rama ta yake zama ba wajibi ba shine gurin da kuke da yawa. Kuna zaune ko uku ko biyar ko 10, wani ya zo ya yi muku sallama, to ku da za ku rama sallama ɗin, in wani daga cikin ku ya ce wa alaikum salam wa rahmatullah, to kai da za ka rama ba wajibi ba ne ka rama. Ko kuma ku kuna tafiya kun zo gurin da za a yi sallama, kafin kai sallama sai wani ya ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah, to kai yanzu ba buƙatar sai ka yi, yanzu kai taka ba wajibi ba ce, tunda an samu guda ɗaya ta riga ta yi, wato ya riga ya yi sallama, da haka waccan guda ɗayan ta riga ta biya buƙata. So da haka, amma in ba kuna tare ba, in an ma sallama wajibi ne ka amsa, in kuma an zo gurin da za a yi sallama wajibi ne kai wato ainihin ka yi sallama. Ba wani guri da sallama ba ta zama wajibi ba. Wajabcinta yana daɗa ƙarfafuwa idan za a shiga ɗakuna ko wani gurin da yake wato akwai wani abu na sirri a cikinsa, kamar ɗaki. Za ka shiga ɗaki, to a nan gurin za ka yi sallama kuma za ka yi isti'izani. In ka yi sallama kuma za ka nemi izini na cewa In shigo ko kada in shigo? In an ce ka shigo sai ka shigo, an ce a'a je ka ka tafi. So da haka wannan abu ne da yake da buƙata ƙwarai da gaske mutum ya kiyaye. Da haka ko ina da ko ina da ake sallama wajibi shi. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Malam, wani abokina ne ya ce shi kwata-kwata baya sha'awar mace, don Allah malam idan akwai addu'a a bashi ya ringa yi.
To wannan ai bai shafe mu ba mu. Wannan abu ne da ya shafi in rashin lafiya ne ya shafi likitoci ne. Da haka likitoci zai je ya nema, amma ba magana ce ta addu'a ba. Magana ce ta in ba shi da lafiya to sai ya nema wajen likitoci sai ya gani. Amma nan kuma ba aure ne da shi ba, zai iya wa kansa hukunci. Bai kamata ya fara neman addu'a ko ya fara neman magani ba tare da yana da aure ba. Da yana da aure ne ya tabbatar cewa yana da matsala, to shi ne sai ya tafi neman magani ko ya tafi neman addu'a kamar yadda yake. Amma haka kawai kana zaune a ce a kame maka addu'a, in aka yi addu'a kuma in ta kama ka yanzu kuma ba a san ya za ka yi da ita ba fa. Saboda haka bai kamata a ce abin nan ba. Muna dai fatan in baka da lafiya Allah ya baka lafiya, kuma lafiya kalau shi ke da alhamdulillah. Allah ya kwantar ma da hankalinka, Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce na tafi ƙasar waje na bar matata a gida. Sai na dinga kiranta bidiyo call ina nuna mata al'aurata har sai maniyyi ya fito, ya halaccin haka?
To shi ma dai wannan kamar a irin tambayoyi da aka shayi ne galiban a wannan programs, har a karatunmu da satin da ya wuce mun tattauna wannan ƙwarai da gaske. Baya halatta mutum ya yi amfani da waya yana nuna wa matarsa wato al'aurarsa, ita ma tana nuna masa al'aurarta, duk da yana ganin kamar akwai halacci ta fuskar ganin, babu laifi wannan. Amma kuma me zai haifar shi ake kallo. Ka nuna mata al'aura, ka kashe waya, ta kashe waya, to yanzu me zai biyo baya? Kaga kenan ka tashi hankalinta, za ta fara nema neme kuma. Saboda haka kaga in wannan a talabijin ta gani za ta nemi wanda za ta gani a waje. Kaga ba ka nan kuma za ta zo ta faɗa zinace zinace, kuma kai ka koya mata, da ba ta san haka ba. Saboda haka bai kamata ka tashi sha'awarta ba kuma ka batta ta kwanta a gida ba. Domin ka tashi sha'awarta ka batta a gidan, in akwai wani a gidan sai kaga ta faɗa ɗakinsa. Inda wani wanda za su iya haɗa wani abu sai su yi, ko ta kira wani a waya, ko ita ta kira wani ta tafi gurinsa, yadda dai ta ga zai fi zame mata mai sauƙi. Saboda haka wannan al'ada ce mara kyau ƙwarai da gaske. Bai kamata a rinka ma'aurata su kiyaye wannan waya da ta shigo ta zamani yanzu ba za ta biya buƙata ba. Waya ba ta biyan buƙata, domin sai dai ta rikita al'amari kawai. Dan ko ka ce ta biya buƙata ba za ta biya buƙata ba. Saboda haka sai ta rikita al'amari kuma daga ƙarshe ta faɗa zuwa ga zina. Kaga kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce kada a kusanci zina, kowace irin zina ce, kada a kusanci alfasha wadda ta bayyana da wadda ta abin nan. Duk irin wannan nau'ika ne na ƙoƙarin kusantar zina. Domin kai a haka kana ganin ba wani abu ne ba, amma ka tashi hankalinta kamar ka tsikare ta ne yanzu. To yanzu kuma in ta tafi kuna gama kashe wayannan wani tunani za ta fara yi. Ƙarshen ta ba ta iya bacci ba, ƙarshen ta fita za ta yi, ƙarshen ta wani za ta kira. Ba wanda ya san matsalar da za ta biyo baya. In gidan ita kaɗai ce shi kenan sai ta buɗe gida ta kira wani, ko ta shigo, ko ta tafi wajen wani. So aka ga bai kamata ba. Kai kuma kana ganin kamar hakan da kake ko wani kyautata ma ne take ko wani abun da gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Allah ya taimake mu.
Amin.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba Tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, ina tarayya da wani namijin Kirista har ta kai mu ga soyayya mai ƙarfi, wadda hakan ya sanya ya ji yana so ya koma addinin Musulunci domin ya aure ni. Shin malam, wannan auren akwai aibu a cikinsa ko kuwa babu?
To, ba za mu ce akwai aibu ba, sai dai kalmar da kika faɗa ta farko ban fahimce ta da kyau ba. Muna tarayya, ba zan iya gane me kike nufi ba. Muna tare ne?
Suna hulɗa kamar da shi.
Yawwa, to ai shine idan muna hudda ne kaga ma'anar da zan bayar daban. In ko muna tarayya kina nufin wato kuna fasikanci da shi ne, tunda mu da Hausa tarayya yana ɗaukar wannan. To idan kuna tare ne ke da shi kuma har yana son ki ya je zai musulunta zai aure ki, babu wata matsala. Musulunci sababi ne, wannan musuluntarsa a nan sababi ne na zai aure ki, ba wani abu ba ne ba. Amma dai ya kyautata niyyar sai ya shiga musulunci dan Allah, kada ya ce dan ke kawai zai shiga. Idan ya shigo dan ke, in babu ke kuma kaga fita zai kenan, ko in kika mutu fita zai yi kenan. Da haka ya kyautatu, ya tara zuciyarsa, ya gamsu cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya, addini ne wanda yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ce inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah musulunci ne kawai. So da haka in ya yarda da wannan da shauransu, shi ne shigo addinin musulunci, da ke babu ke zai ci gaba da gudanar da addinin musuluncinsa. Wannan shine abin da ya kamata. Amma auren ku ba shi da wata damuwa ko wata matsala a kansa dan ya aure ki, wato dan ya musulunta saboda ya aure ki, babu wani abu insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wadda ta yi haila a cikin azumi, sai bayan ta yi tsarki sai ta ɗauki azumi, bayan an sha ruwa sai ta ga ɗigon jini, malam menene hukuncin azuminta?
To wannan babu wani abu, domin ɗigo ta ce ba karyewa yayi ba. Idan an matse shi ne za a iya cewa azuminta ya karye, amma dai ta ce ɗigo kawai, wannan ta yi haƙuri, azuminta ya riga ya kai tunda bai ci gaba da dawowa ba. Abin da ba za a iya ɗauke shi lokaci ɗaya ba, to ba za ka yi masa hukunci lokaci guda ɗaya ba. Amma in ta san yana yi mata haka, to kamata ya ta bari sai gobe ta ɗauki azumin nan. Yau ya gama abin da zai yi, gobe ta tabbatar cewa jiya ne ya ba da ɗigo ɗaya, to yau ba zai ba da komai ba, shi kenan sai ta ɗau azumi. Da haka lallai kowace mai haida ta san yadda take gama haidarta, ko da ta san in ta gama yana dawowa daga baya yana ɗan ɗigo-ɗigo, to wannan haidarta ta wannan rana bata gamu ba. Akwai da ta san in ta gama kawai ta gama, in dai ta ga ɗauraya ta ga ɗauraya. Akwai da ta ga busau kawai guri ya bushe ya bushe ba zai dawo ba, shikenan ya tafi. Kowace ta san yadda take yi. To in kin san yana wannan ɗigo ɗin, to ranar da kika san ranar ɗigon ne kar ki ɗau azumi, ki bari sai washe gari ki ɗauka. Amma dai wannan da kika yi guda ɗayan babu wani abu insha Allah. Muna fatan Allah ya karɓa mana ibadan mu gaba ɗaya. Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Matata ce ta samu ciki sai ta yi ɓari. Jinin bai tsaya mata ba, amma wata rana jinin yana yanke mata, to malam mijinta zai iya kusantar ta?
To sai in ya kai adadin kwanakin haihuwa, ya kai 40 ko ya kai 60. Idan ya kai kwana 60 tabbas ya kai da yin wannan abun har yanzu kuma jini bai tsaya ba, to shikenan sai ta je ta ci gaba da gudanar da ibadar ta, mijinta zai iya raɓar ta, babu wata damuwa akan wannan. Amma in bai kai wa'annan kwanakin ba, to kaga har yanzu haihuwa ce, jinin haihuwan nan ne shine yake dawowa yake da, domin bari haihuwa ce. Ko da ku bai kai matsayin haihuwa Wato a cikakkiyar haihuwa ba, amma dai a matsayin babin haihuwa bari yake, ba haida ba ce ba. So da haka sai ya wuce kwanakin nifasi sannan ne take da damar ta ibada ta, mijinta kuma ya ci gaba da kusanta ta, babu wani abu. Shauran jini ko da yake fita, ta je ta nemi magani gurin wanda suka san magani. Wannan shine abin da ya kamata ta yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi. Malam, ina da mata ɗaya sai na ƙaro aure, ita babbar muna da yara takwas, ƙaramar kuma muna da yara uku. Ita babbar sai ta dinga cewa sai na saki ƙaramar, har gurin hukuma ta kai ni. Ni kuma na fi jin daɗin zama da ƙaramar. To malam, idan ta matsa min zan iya rabuwa da ƙaramar? Kuma idan na rabu da ita hakan na yi laifi? Daga Alhaji Ibrahim ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya.
To in kai haka kayi laifi, Alhaji Ibrahim. In kai haka kayi laifi, ba wani dalili da za ta sa ka sake ta. Manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tas'alul mar'atu talaqa ukhtaha litakfi ma fi ina'iha, kada watan ku ta ringa neman a saki yar uwarta dan ta rufe abin da ke cikin tukunyarta. Wannan haramun ne mace ta nemi a saki yar uwarta. To kai kuma dan me zaka saurare ta? Gashi ka ce ma ka fi jin daɗi da karamar. To in ka zauna zaka zo ka zaɓa wa kanka wahala kenan ka zauna da wannan. Yanzu in ta tafi karamar, to ita wannan ɗin fa ba daɗin za ta jiya ma ba, dama ba ta jiya ma daɗin ba. To yanzu kuma za ta ci gaba da gana ma azaba, kuma sannan ta ka ba ta ƙofa, duk wanda ka auro sai ta kore ta. To da haka ba zan ce ka kori mai wahal da kai ɗin ba, amma ina baka shawara kar ka kori ita wadda kake jin daɗin zama da ita. Duk abin da za ta yi tarbi da ita, idan ta ga ba za ta iya zama ba ita ta tafi. Baka kore ta ba, amma ita tunda ita ta zaɓi za ta tafi, ita ta tafiyar ta. Ga wanda kake jin daɗin zama da ita, yaushe za ka tsaya ka abin nan ɗinka? Wannan shine abin da ya kamata. Haka ina baka shawara ka zauna da matarka, kada ka kore ta. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi na wannan rana, tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mako mai zuwa insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya samu amfana da dukkan abubuwan da muka ji.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.